Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Hassan, mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel ta YMD Hausa TV. So a yau na zo mana da wani sabon application wanda da wayanka ta hannu zaka samu kuɗi da wannan application ɗin. Sabon application ne, zaka samu kuɗi akalla ₦5,000 kuma ka tura shi zuwa cikin account ɗinka na banki na gida nan take ba tare da ka sha wata wahala ba. So kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu channel ne da ke kawo muku hanyoyin samun kuɗi a online da kuma hanyoyin cryptocurrency. Saboda haka a yau za mu nuna muku wani sabon application wanda za mu nuna muku da za a yi downloading ɗinsa a Play Store, sannan kuma aiki da shi a fara samun kuɗi. Abun da muke buƙata shine mutum ya tsaya ga bidiyon daga farko zuwa ƙarshe domin ya fahimci yadda zai yi aiki da wannan application ɗin a cikin sauƙi. Saboda wasu sukan iya fara kallon bidiyo ba sa ganin ƙarshe, su je su download application ɗin, su zo su fara su ga ya nuna musu wani abu saɓanin yadda muka koyar. Kai tsaye mu shiga bidiyo don ganin yadda ake yi. A barka da zuwa YMD Hausa TV. Kafin fara darasin namu, dan uwa ka taimaka ka danna mana liking a wannan bidiyo kamar haka. Bayan ka danna liking, in har baka yi mana subscribe a wannan channel ba, sai ka zo ka danna wannan alama ta subscribe. So bayan ka danna wannan alama ta subscribe, alaman ƙararrawa zai bayyana, sai ka danna alaman ƙararrawa kamar haka. A bayan ka danna alaman ƙararrawa, sai ka zaɓi all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take. Mu shiga bidiyon kai. Yan uwa, shi dai wannan application za mu ajiye muku link ɗinsa a description da za ku je ku downloading. Kana downloading ɗin application, wannan ita ce fiskan da zai buɗo ma. So yana buɗo ma, za ka zo ka danna nan gurin, a nan za ka sa number wayanka. So amma shi wannan application ɗin gaskiya na amfani ta hanyar referral, wato idan kai ba duk mutum ɗaya da ya rijista da link ɗinka, za a baka 500, wato in ka haɗa mutum 10 za ka samu 5,000 wanda za ka iya ka cire nan take. So bayan ka sa number wayanka, sai ka zo ka danna inda aka sa submit a nan. So kana danna submit, zai kawo ka nan inda za su turo maka OTP daga number wayan da ka yi rijista da ita, za ka yi verify. Yanzu gashi kamar da kuke gani sun tura OTP ɗin, gashi nan yanzu sai yanzu yi verify. Kai ma za su tura maka kamar haka, sai ka saka kai verify ɗin sa, zai wuce da kai. So kamar yadda na faɗa muku, shi wannan application yana amfani ta hanyar referral, mutum 10 kawai ake da buƙata, za ka iya ka cire wannan 5,000 ɗin. Yana kawo ka nan, sai ka sa first name ɗinka da kuma last name naka. Ana buƙatan ka saka sunan da yake daidai da katin ka wanda kake aiki da shi, ma'ana kaman voters card ko national ID card da sauransu. Ka tabbatar ka sa daidai. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi sai in sa sunana. Ka tabbatar ka sa sunanka daidai da kake amfani da shi a ta dukkan da yake jikin dai katinka da sauransu. Bayan ka saka, sai nan za ka zo ka sa abun nan date of birth naka, shi ma ka tabbatar ka sa shi daidai. Bayan ka sa, sai ka zaɓa kai namiji ne gashi nan ko mace ne. So sai mu danna, tunda mu namiji ne, sai mu danna nan inda aka sa male. Bayan ka saka, sai ka danna next. So kana danna next, zai kawo ka wannan fiska, zai ce ka ɗauki hoton fiskan ka, ka yi selfie ka ɗauki hoton fiskan ka. Shi wannan application ɗin ba ruwanka da wani ka sa BVN ko wani abu makamancin haka. So gashi zan wuce, zan ɗauki hoton fiska na, zan wuce kamar yadda kuke gani. Kai nan zaka danna, zai ce ka ɗauki hoton fiskan ka. Bayan ka ɗauka, sai ka danna next. So kamar yadda kuke gani, yanzu na sa hoton fiska na. A nan zai ce ka saka abun nan pin naka guda shida wanda za ka rinka buɗe wannan application ɗin, wato duk sanda ka zo shiga za ka saka wannan domin su tabbatar da kai rijista da shi, sai su baka dama. Yanzu gashi kamar da kuke gani na sa. Za abun da ka sa a sama shi za ka sa ƙasa, kai confirming ɗin shi kenan, sai ka danna create account ɗin nan a nan. So kana gama sa wannan, ka danna create account, account ɗinka zai buɗu a cikin sauƙi. Yanzu za mu ɗan jira shi kaɗan, zai gama loading, zai wuce, abun nan namu zai buɗu. So kamar da na faɗa muku, shi wannan za ka iya ka samu 5,000 ɗinka ko ka sayi recharge card da shi ko kuma ka tura shi zuwa bankin ka cikin sauƙi. So kamar da kuke gani, yanzu mun riga mun create account. Kana create account ɗinka, wannan fiska ita ce fiskan da zai buɗa maka kamar da kake gani na wannan application ɗin. So za ka kalla balance ɗinka, kun ga balance namu zero da ya ce yanzu muka buɗe shi. So gaskiya wannan application ɗin dai ana samun kuɗi a ciki. So kamar yadda kuke gani, bayan ya kawo ka, za ka zo kun ga ga transfer, ga inda za ka sayi recharge card da sauransu, inda za ka transfer ɗin kuɗi. So muka danna kamar misali wajen transfer, to zai ce ka ƙirƙiri pin ɗinka na transfer, sai ka ƙirƙiri pin ɗinka guda huɗu, irin da yadda mutum yake cire kuɗi a bankinsa da sauransu. Za ka iya ka ƙirƙira mana application ɗin, sai ka saka pin ɗinka ga sunan, ka yi confirming ɗinsu, sai ka danna nan gurin. Kana danna shi kenan, ka yi create na pin ɗinka. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da ka zo cire kuɗi za su baka dama ka cire. To na sa ba daidai ba, bari in gyara. So gashi kamar da kuke gani, bayan na gyara, na ɗan yi mistake ɗin number, sai ka zo sai ka danna. Kana dannawa shikenan zai buɗa zai kun gani gashi nan yanzu na riga na create pin ɗina, wanda in na zo cire kuɗi ko na zo abun nan duka da shi zan rinka aiki, ko na zo zan sayi data ko recharge ko wani abu makamancin haka da sauransu.
So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan kun kalla ya buɗe, kun ga ya bani daman zan yi transfer daga wannan application ɗin zuwa ni da nake da shi, ko daga banki na, ko daga wannan application ɗin zuwa banki, mutum zai iya transfer. In kana so ka transfer ɗin, gashi nan ka danna daga banki, zaka zo ka saka abun da amount da sauransu da account number, ka je ka tura kuɗin ka ciki 5,000 ɗin da ka samu cikin bankin ka. In kuma recharge card da ka siya, zaka zo ka danna inda aka sa wajen recharge card, sai ka je ka siya. Nan kenan zaka je ka danna, akwai recharge card, akwai data, akwai electric, akwai cable na TV da sauransu dai, duka zaka same su a nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka saka wannan, nan kuma kaga account number ne da za su baka, wanda in kaga dama za ka yi kai deposit a ciki. Shi wannan application din application ne kawai wanda ake harkan business, irin tura kuɗi zuwa wani banki da sauransu, ko kuma sai recharge card da data, shine amfanin sa. Watan sabon application ne. Kun ga za ku fi account number na da suka bani, Wema Bank suna account number. Nan kuma shine referral link naka, wanda za ka ɗauki wannan referral link ɗin ka tura wa mutane. Aƙalla mutum 10 suka yi rijista da wannan application ɗin, za ka samu kuɗin da ya kai 5,000, wanda nan take za ka yi cash out ɗin kuɗin ka ka tura shi bankin ka cikin sauƙi. Kun ga nan shine za ka kwafi link ɗinka ka je ka tura wa mutane su yi rijista. Duk wanda ya rijista, ga nan, in ya kai mutum 10 za ka yi cash out ɗin ₦5,000 ɗinka cikin sauƙi, ka tura ta zuwa cikin application a bankin ka. So abun da za ka yi na farko, za ka zo ka kwafi wannan account number. Su suna da buƙatan ka tura akalla kamar 500 a ciki, kuma in ka tura 500 ɗinka za ka iya ka cire ta nan take. Kawai su suna so ka yi transaction a ciki, ma'ana ka tura kuɗi kuma ka cire shi. So hakan zai baka dama ka samu duk referral ɗin da ya rijista, duk wanda ya rijista da link ɗinka, da su baka wannan 500 ɗin. Amma in baka sa wannan 500 ɗin a ciki ba, to ba zai yiwu ko ka gayyaci wani ba za a baka komi ba. Shi ta wannan 500 ɗin kuma kana sa ta daga bankin ka, zaka turo ta ta wannan account number, kuma zaka iya ka cire kayanka lafiya ƙalau a nan take. Zaka iya ka tura kuma ka cire kayanka. Kamar yadda kuke gani yanzu, ni na ɗauki account number, kun ga na tura 500, na tura 500 ciki. To in ina so na cire 500 ina, kawai zan zo ni in danna inda aka sa send money ɗin nan. Zan zo in danna inda aka sa send money domin na cire 500 ɗin yana da buƙata. Kana tura ta zaka iya ka cire ta. Kawai suna da buƙatan dai kai transaction a ciki ne kafin su baka daman ka rinka samun wannan ɗari biyar biyar da zaka samu na referral naka. In kana so ka cire wannan 500 ɗin naka, kawai zaka zo ka danna nan transfer bank, zaka zo ka a nan sai ka gashi nan. In ka zo ka danna, zai baka dama inda zaka sa bayananka na banki da na account number da zaka tura cikin sauƙi duka ka tura kuɗinka. So gashi nan dai nan kamar yadda kuke gani, in kai wannan transaction ɗin, to shine in ka copy link ɗinka fa zaka samu wannan ɗari biyar biyar ɗin. In ka ga ka samu mutane 10, ka samu 5,000. In ka samu mutum 20, ka samu ₦10,000 kenan, wanda zaka iya ka cire kayanka lafiya ƙalau. So kamar yadda kuke gani, idan data zaka saya ko nawa makamanci haka, shi ma gashi nan zaka je ka tura ka sayi kayanka, baka da wani matsala. So kamar yadda kuke gani gashi nan, kamar yadda kuke gani gashi nan, nan shine ɓangaren su send money ɗin. Misali yanzu muna so mu tura kuɗin mu zuwa banki, za mu zo mu danna nan 500 ɗin kenan muna so mu tura ta, za mu zo mu danna nan transfer bank, other bank. Za ka zo ka sai ka selecting ɗin ka ɗauko account number ka ka saka, kai selecting ɗin bankin ka. So kamar da kuke gani, misali zan muku, ina son cire wannan 500 ɗin, gashi nan sai in sa kamar ina son tura ta Wema Bank, wani application na kenan na Wema Bank. Sai gashi nan sa account number. In ka sa account number a nan, ina muku misali yanzu ka sa account number, kun ga ga suna na nan ya fito a wani application da nake aiki da shi, shi ma yana amfani ne kamar na Wema Bank hakan nan. Za ka iya ka tura kuɗin. Sai nan sai ka zo ka saka amount ɗin da kake so ka tura. So amma abun da suke da buƙata, suna in za ka tura kuɗin suna charges ɗin aƙalla ₦5. To in ka zo turawa za ka iya ka saka ₦495, sannan sai ka sa pin ɗinka na transfer, wanda mun nuna muku inda za su yi wannan pin na transfer, sai ka je ka tura kuɗin ka lafiya ƙalau, zai je maka. Shine dai in kai wannan transaction ɗin kamar da nake faɗa muku, hakan ne zai baka dama ka rinƙa cire, ka rinƙa samun bonus daga referral naka. Gashi nan na sa pin ɗina a nan, sai ka zo sai ka rubuta narration, sai ka je in kana so sai ka tura kuɗinka bankin ka cikin sauƙi. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu wani sabon bidiyo.